Mace ba ta mutunta abu da yawa, sai dai abu kaɗan. Zan yi bayani. Misali, mace tana da saurayi, yana yi mata komai, shi yake kiran waya, shi yake kiranta, shi yake fara saƙo, shi yake kiranta a waya, shi yake ba ta kuɗi kowane rana, yana mata duk abin da take so, duk abin da yake so. Shi namiji a tunanin shi duk abin da yake wa mace, yana ba ta kuɗi, yana ba ta lokaci, yana mata duk abin da take so. To shi abin da yake buƙata a gun shi, ta kwantar mishi hankali, ta mishi biyayya, kar ta kula wani, kar ta yi magana da wani, duk abin da yake so ta mishi. A tunanin namiji yana expecting ɗin wannan abun shi ma a gunta, biyayya, kar ta kula wani. Shi a tunanin namiji tun da dai yana ba ta kuɗi, yana ba ta lokaci, to ita ma ta mishi biyayya, kar ta kula wani, kar ta yi magana da wani, kar ta ci amanar shi, kar ta yaudare shi. To ba haka yake a gun mace ba. To a tunanin mace ba haka ba ne. A tunanin mace za ta fara kallo cewa kai, na samu wannan abun da sauƙi, na samu da arha. Abun da ya sa yake mini yana so na ne. Tunda yana so na, tunda yana so na zan yi abin da na ga dama. To daga nan ita kuma mace za ta ringa munana maka. Za ta ringa munana maka. You understand? A'a, za ka fara tunani me yasa take munana min? Ina yi mata duk abin da ya kamata yi amma ba ta saka min da alheri. Mace ba ta tuna abin da ka yi mata da, ba ta tuna abin da ka yi mata da, me ka mata yanzu. In a cikin saurayinta akwai wanda baya mata wannan abun ko kuma yana mata kaɗan, sai ta fi girmama shi. In ka yi wasa, abin da kake bata nan ita kuma ta ringa ba wa saurayinta, wanda shi ya ɗauki kansa da daraja, wato yana gina kansa. You understand? Yana kwalliya, duk abin da ya samu zai sa shi a kwalliya. You understand? Yana gina kanshi, ya riƙe mutuncin sana'an shi da muhimmanci, ya ɗauki sana'an shi first da muhimmanci fiye da yadda ya ɗauke ta da daraja. You understand? Ya fi daraja kanshi. To komai yana yi wa kanshi komai. Sai ta fi mutunta wannan fiye da kai wanda kake yin komai. Shi yasa za ka ga cewa kana yi wa mace komai amma kuma tana kula wani. Abin zai baka mamaki. To shi yana yi kaɗan ne. Yana ɗaukan ya fi baya mata sosai, yana yi mata kaɗan. Kai da kake mata da yawa, tana kula wanda yake mata kaɗan. Wanda yake mata kaɗan ta fi damuwa da shi saboda me? Yana daraja kanshi. Ya ɗauke ta ita ne number two, shi ne number one. Kai da kake mata da yawa, kana sa kaya bai da tsada, ka je ka siya mata kaya mai tsada. Kana riƙe Android phone, ka je ka siya mata iPhone. Ya kake expecting? Saboda me? Ka ɗauke ta number one priority a rayuwanka. Da zaran ka ɗauki mace number one priority, ta gane cewa kana mugun son ta, za ka iya komai a kanta. Kana ta ko ta halin yaya kana so ka birge ta, to kai ne za ka shiga cikin masifa, kai ne za ka shiga cikin tashin hankali, kai ne kullum cikin tunani, kuma kai ne za ta munanawa. Amma wanda yake yin kaɗan, ita mace duk wanda ya mata kaɗan, ita mace duk wanda ya mata kaɗan, za ka ga ita ta mishi da yawa, to za ka ga ta fi damuwa da shi. You understand? Kira ita take kiranka, ita take fara maka magana a WhatsApp, tana iya maka kyauta, tana iya maka wani abu, to za ka ga kai take tunani. Amma idan kai ne kake mata wani abu, za ta kuma damu da wanda shi ne take wa wani abu. Haka abun yake. Kana son mace ta so ka, ka yi mata kaɗan, ka bari ta yi maka da yawa, za ta ringa tunaninka, ba ta manta da kai ba. Kullum kai ne number one ɗinta. Amma in ka yi mata da yawa, ba ta damu da kai ba, za ta iya rabuwa da kai. Shi yasa za ka ga wanda ya yi wa mace da yawa, wanda ya mata komai shi ne take yaudara kuma ta rabu da shi, ta auri wani. Wanda ya mata kaɗan ba ta mantawa da shi ko da ta yi aure. Shi ne gaskiya kenan. Kar ka manta da wannan. In ka san wannan ka huta. Haka mace take. Ita mace ba yi mata da yawa ba ne, a'a. Ka bari ta yi maka da yawa. Shi yasa mace ta fi mutunta mutumin da ta nuna mishi soyayya, ba wanda yake ta nuna mata soyayya ba. Wanda yake nuna mata soyayya tana kallon shi yana da rauni. Wanda yake nuna mata soyayya ita gani yake yana da rauni, ita ya kamata ta nuna mishi. Ita mace ta fi mutunta wanda take nuna masa soyayya, amma ba wanda yake nuna mata, because when a product desire to appear limited in the market, the value of that product increase. Misali, kamar a kasuwan garin ku, duk abin da ya karanci ya fi damuwa, an fi damuwa da shi. Duk abin da ya yawa bai da muhimmanci. To haka ma a gun mace. Duk abin da ya yawa, in yayi yawa ba ta ɗauke shi da muhimmanci ba. Ina da littafin gaba ɗaya inda za ka fahimci mace, dokokin soyayya, dukka abin da ya shafi soyayya guda bakwai ina da littafin. Ka ɗauki namba na a profile ɗina ka min magana, in sha Allah zan gaya maka price ɗin sai ka siya a WhatsApp. Zan tura maka PDF ne.